Fatawa Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Abu Hanifa, hakan Sayyidina Umar. In ka saki mata ka saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Ali bin Abi Talib, Abdullahi dan Abbas, waye waye cikin sahabbai, har zuwa manyan malamai su Ibn Hazm al-Andalusi, su Dawud az-Zahiri, su Jamaluddin al-Qasimi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Sheikh bin Usaimin, Sheikh wane ne, ga su nan ka lissafo su ɗaruruwa, Shaukani, San'ani, Subul Salami, Shaukani, Nailul Autari, Ibn Hazm Muhalla, duka zubo su, ga su Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Azadul Ma'ad, sai ka jero su, su ma manyan malamai ne, ga su nan ɗaruruwa, sun ce ukun ɗaya ne, waɗannan sun ce uku uku ne. Shi ke yanzu na ba da wannan fatawa zai zagi wanda ya ɗauka wannan. Saboda haka matsaloli suna nan sun fi dubu wanda har duniya ta tashi ba za a taɓa haɗuwa kan ƙwaya ɗaya, saboda karatun ne zuwa haka. Sai dai kawai ka ɗauki ɗaya, ka ba da dalilan da ka fi gamsuwa da ɗaya, kai hukunci da shi. In wani ya ɗau ɗayan nan, babu ruwanka da shi.
To ashe su malamai suna da wannan yancin kenan, a samu bambancin fahimta, kowa ya nashi. Ya haya masu kane bai da wannan yancin kenan ko?
Haka suke ne.
Wato su suna da damar su samu bambancin fahimta, saboda haka in wannan ya ɗauki wannan ɓangaren, kakka dame shi, in wannan ya ɗauka, kai kuma ɓangaren. Amma ni yanzu ban da kuma wannan ikon ne, dole sai in na yi irin naku, in ba haka ba in bari. Kuke ni su kuma malaman su suna da yanci a samu wannan irin rabuwai. Ai wannan ke nuna maka cewa tsabar son rai ne. Gayan sun ce a ciki matsala ta yi dubu, kowa da abin da ya fahimta, amma kuma kai baka da iko kai.
Gaskiya ne.
Sannan inda direct wurin annabi ne shi ke gaya musu, ba yadda za a samu wannan bambancin. Wannan ke gaya maka kowa kawai ya tuno abin da ya fahimta ne.